Shi ma kansa alhamdulillahi abin sha'awa ne yadda kusan za a ce shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya ya zaɓe ku bisa wannan aiki na alheri, kuma bisa ɗa'a da biyayya kuka karɓi abin hannu biyu, kuka biyo hanyoyin da ya kamata domin a samu sakamako mai inganci. Abinda muke cewa ba wani kira to za ka yi ma kusan a ce mawadata da masu zuciya, masu niyya ta alheri, ganin domin aikin ba zai inganta ba tare da kuɗi ba.
Da kuɗi ƙwarai.
Yawwa, ganin cewa tun da gashi ku kun yadda ku sadaukar da rayuwarku da lokacinku bisa wannan kyakkyawan alkhairi domin a taimaki masu rauni, a taimaki wanda aka zalunce shi kuma bai da mataimaki in ba Allah ba, a ga an cece shi. To wani irin ƙarfafa kuke nema daga wannan janibi don ake tafiyar da ake buƙata?
Kasan shi ayyuka da yake muminai zuciyarsu ɗaya ne. Abin da zan faɗa na biyu da ka yanke ni sai kuma shi ka mun tambaya a kai. Saboda ka yi magana a kan waɗanda suke cikin gida, wato ma'aikatan da irin gudunmawa da taimako da ya kamata a ba su shawara na bayar. To zan yi maganan mawadata kuma sai ka yanke kuma kai ka mun tambaya a kai. To tsakani da Allah, daga cikin jarabawar da muke fuskanta shine yawancin masu halinmu suna ganin duk wanda yake gidan yari mutumin banza ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sun manta da tarihi. Annabin Allah, Annabi Yusuf, ba da laifin shi ba, ba da komai ba, an kai shi gidan yari.
Gaskiya.
Salihan bayi an kai su gidan yari. Duk wayannan in ma kana tuna wai akwai wasu ma roget ɗin ma an kai, akwai wanda sun zauna gidan yarin kuma daga baya sun zo sun mulke mu a ƙasar nan. Ko ba a samu ba?
An samu.
To masu kuɗin ne kira da nake da jawo hankali masu hali. Wallahi kar su ɗauka duk wanda yake gidan yari mutumin banza ne. Sai da na je na gane wannan ilimin. In ka shiga akwai bayin Allah wanda bai ji ba bai gani. Yanzu ba na ba da labarin wanda ya tafi neman aiki dare ya dawo yake takawa da kafa ba.
Eh.
Patrol team suka kama shi ya zauna a gidan yari.
Har shekara 7.
In ka ga shekara 7, in ka ga yadda muka buga kafin Allah ya ba da mafita akan wannan, a nemi ma fayil ɗin ma ba a san ina yake ba. Irin wayannan duka abubuwa ne. To masu kuɗi in za su ba da dukiya za a fitar da mutane. Dan wani bai wuce za ka ga wani 10,000 ne. Yanzu haka in na buɗe maka a WhatsApp ɗina za ka san lissafa ma mutum 10 wanda aka turo min. Wani 150,000 ko shekara 2, wani 100,000 ko shekara 1, wani 50,000 ko wata 8, wani 50,000 ko wata 10, wani 50,000 ko wata 6, wani 30,000 ko wata 6. Haka duka da na lissafa na ga kuɗi ne duka da bai kai miliyan 1.5 ba. Kuma wanda aka turo min duka yaran mu. Duka ko shekara 2 ko to kamar magana ka ta farko yanzu in aka ce wanda yake da iyalai sai aka biya mishi ya yadda zai je ya gyara halayen shi. Na farko inda an ɗau ɗawainiyar iyalan yanzu shi zai koma ya ɗauka.
Ci gaskiya ne.
To an zo an riƙe su gam wanda mutum ɗaya zai iya fitar da, zai iya cire miliyan 10 ya bayar ya fitar da mutane.
Gaskiya.
To amma tunda sun ɗauka wanda duk yake gidan yari mutumin banza ne.
Gaskiya.
To shi yasa yawanci ake shan wahala sosai da masu hali wajen su taimaka akan wannan. Shi yasa daga cikin ni shawara da malam ɗin shi yasa in mutum ya ce zai fitar ko zai taimaka in ce mu tafi da kai. Domin wani shi yana ganin ƙila wannan al'amarin kawai ƙila ba gaskiya ba ne ko gaban kanku kuke yi ma ba fitarwan kuke ba. To in an je da mutum fa.
Eh, to ai duk kuna zuwa da shaida mana, duk wanda aka fita akwai takardar fitar da shi da komi da komi.
Duka ga takardu za a yi, za a bayar kuma za a yi hotuna ma in an fitar da mutum. Kai wani lokaci in sun yi yawa ma muna walima kan su fita.
An fitar.
Eh to duk ana irin wannan.
Na'am.
To amma ka san wani da kuɗi. Eh wani shi kawai bai yarda da kowa ba ne sai kuɗin. To amma ni kiran da nake akwai mutanen kirki, akwai masu hali, masu arziki da suke taimakawa.
Gaskiya.
To don Allah waɗanda ba su fahimci hakan ba masu halin abokanan maganansu ne su fahimtar da su. Wani ma ya dinga ba da misalin ni ma na je. A yi iya irin wannan a shirya wannan gidauniya. Ka ga ana shirya gidauniya ta marayu. To ya zamanto na gidan yarin nan ana wannan gidauniya ana zuwa a fitar da su ɗaya, biyu, uku sai ka ga mutanen suna raguwa.